Bari ba shegiya bace wai da ubanta, in ji Hausawa. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Bala Ibrahim ya ce shi fa bai ce jam'iyya za ta ladabtar da Sanata Ali Ndume ba. Illa dai fayyace matsayinsa kan yadda magoya baya ke ƙetare iyaka wajen shiga hurumin kundin tsarin mulkin jam'iyyar.
Babu wanda ya ce zai ɗau mataki a kansa. Ni abin da na ce, jam'iyya tana da hanyoyin da take bi na ladabtar da wanda ya yi ba daidai ba.
Talaka suna cikin wahala, ana cikin wani hali, kuma ku zo ku zauna kuna cewa da Tinubu, Tinubu, kuna maganar Tinubu. Siyasan dama na Tinubu ne, ai siyasan jama'a ne. A gaya muku gaskiya kuma ku ce wani abu na ai sun kore ne, wal alhamdu. Kai ba kori ba ma, duk abin da za a yi da ni in dai don akan faɗan gaskiya ne, wallahi ba zan canja ba.
A yayin da jam'iyyar APC ke gab da samun karuwar sanatoci da za su ƙara mata ƙarfin rinjaye a ɗakin doka, jigo a siyasar Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce ba girin girin ba wai ta yi mai lokaci zai yi da talaka zai yanke wa kansa hukunci.
Wannan magana wai gwamnoni su haɗu su ce wai shugaban ƙasa kai kaɗai ne, ba wani wanda zai matso kusa. An taɓa ma Jonathan ai, ya haka kare muka kada shi.
Duk haɗakar da su Atiku za su yi, ba za su iya kada Tinubu ba, domin frustrated mutane ne. Mutumin nan dai ba mutuwa yi ba, ba juyin mulki aka yi ba, ba kuma incapacity ya samu ba. Wahala ga bai maimaita shugaban ƙasa.
Sabuwar guguwa na neman turnikewa a jihar Jigawa tsakanin magoya bayan tsohon gwamna Badaru da magajin buzinsa a mulkin jihar. Sai dai dattijai sun ce idan gwamna Ɗan Moɗo bai taka a sannu ba, zai yi barin da ba zai taɓa kwasuwa a daidai ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Dan Modi in yana da wani irin makamin fada na siyasa da Badar kafi ne nake ba na rantsuwa a siyasa, wallahi ba zai iya ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Tun bayan kalaman Sanata Ali Ndume na jihar Borno dangane da matakin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da suka rattaba hannu kan cewa shugaba Tinubu shine ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027, ake ta samun cece kuce tsakanin masu yaba wa wakilin na kudancin jihar Borno da kuma waɗanda suke sukarsa saboda ya fayyace ra'ayinsa. Koda a baya-bayan nan an rawaito sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa Bala Ibrahim yana bayyana cewa Sanata Ndumen yana da kima a wajen manyan 'yan jam'iyyar, amma kuma yana wuce gona da iri wajen furta kalamai da suka saba da muradin wasu jagorori, wanda kuma hakan zai iya janyo masa ladabtarwa daga jam'iyya, tunda dai tsarin mulki baya sassauci ga kowa. Wannan labari ya ɗauki hankali tare da janyo shi kansa Bala Ibrahim ɗin ya sake yin warwara a game da zahirin abin da yake nufi da waɗannan kalamai da ya ce an rawaito shi ba a daidai ba. Cikin tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC, Bala Ibrahim ɗin ya jaddada cewa ba fa jam'iyya ce za ta ɗauki mataki na ladabtarwa akan sanatan ba. A'a, kawai dai ya bayyana yadda jam'iyyar take da kawaici ne da kuma girmama ra'ayin kowa a cikin 'ya'yanta, musamman ma irin su Ali Ndume da ake mutuntawa.
Shi Sanata Ali Ndume ɗan jam'iyyar APC ne da ake mutuntawa, mai girma, mai daraja. Kuma a baya ya sha yin maganganu game da yadda jam'iyya ke mulkin ƙasar nan. Wani sa'ilin ma maganganun nasa su karo da abin da jam'iyya take yi. Amma da yake ita jam'iyya ta APC jam'iyya ce mai sassaucin ra'ayi wacce take baiwa 'ya'yanta dama su bayyana ra'ayinsu ko da ra'ayin ya bambanta da ra'ayin jam'iyya, muddin dai ra'ayin bai saɓa wa ƙa'idoji ko kuma shimfiɗaɗɗun dokoki na jam'iyya ba, babu wani abu.
To amma ya kuke kallon bayanan nasa?
Ni a fahimta ta, kamar kashedi ne ya yi wa shugaban ƙasa da cewa ya yi karatu na tanatsu, kada ya sakankance da cewa wannan ƙuri'a da ake kaɗa masa shi kaɗai zai iya kai shi ga gaci. Akwai buƙatar a faranta wa 'yan Najeriya ta yadda Su 'yan Najeriya su ne za su kaɗa wannan ƙuri'a.
To kuma da ake cewa an mai gargaɗi har ma za a iya ɗaukar mataki kan safa.
To a sani na dai jam'iyya bata zauna akan wannan magana ba, jam'iyya bata ɗau wani mataki akan wannan magana ba, babu wanda ya masa gargaɗi, babu wanda ya ce zai ɗau mataki a kansa. Ni abin da na ce, jam'iyya tana da hanyoyin da take bi na ladabtar da wanda ya yi ba daidai ba.
Alhaji Bala Ibrahim kenan, sakataren yada labaran jam'iyyar APC na ƙasa. To koma dai me ke ciki akwai, yayin da muka sake lalubar Sanata Indumen akan wannan dambarwa da kuma hasashen abin da jam'iyyar za ta iya yi kan waɗannan kalamai nasa. Ya ce a shirye yake ya bayar da koda rayuwarsa ne akan bayyana gaskiyar halin da talakawan Najeriya ke ciki.
Ni ba na yarda da Allah, Allah ne yake bada mulki wa wanda yake so a lokacin da ya ga dama. Ba inda Allah ya ce jami'a ne za su bada mulki wa mutum a lokacin da suka ga dama. Ai na tsaya zaɓe kusan 100 days to election, lokacin da muka samu saɓani da Gwamna Modu Sheriff, ba PDP a Borno, na koma PDP, Allah ya bani. Shi kuma da yake takama ko kuma yake gwamna lokacin bai samu ba abin da na nema din, shi ma ya nemi senator, ni ma na nemi senator. Ban taba zamani zai faɗi ba, ya faɗi. A sanan kuma me ne shi Allah ne yake bada mulkin nan fa, Ibrahim. Ni ba yadda zan canja akan wannan ɗin nan. Ni shekara na 66 bana, a ce wai in je ina faɗa abin da wani yake so ya ji ba abin da Allah yake so ya ji ba, ni ba zan yi ba. Ba jam'iyya ba, ko rayuwa na ma zan iya sadakar da shi akan wannan. Talaka suna cikin wahala, ana cikin wani hali, kuma ku zo ku zauna kuna cewa Tinubu, Tinubu, kuna maganan Tinubu. Siyasan dama na Tinubu ne? Ai siyasan jama'a ne. A gaya muku gaskiya kuma ku ce wani abu na ai, amma jam'iyya ne ba su ce komai ba. In sun kore ni, walil hamdu. Kai ba kori ba ma, duk abin da za a yi da ni in dai don akan faɗan gaskiya ne, wallahi ba zan canja ba.
To amma ganin cewa a baya kana da alaka da shugaban ƙasa kamar yadda ka faɗa, dalilin wannan ba su neme ka da kansu ba wata dan ka ba da shawarwari?
A'a, ni ba neme ne ba, ai ba wannan ba ma inda yasa kaga ina magana. Na nemi in ga shugaban bai kamata ina magana a gidan rediyo ba a zaman jagora. To amma kai din da kanka ba ganka kai komi ba, ba za a saurare ka ba. Kai lokacin da muke tare da Buhari muna disagreeing da shi. Obasanjo ba ma party ɗaya. Muna muhawara, muna gaya mashi, yana ji, yana musu akan wayansu abubuwa mu yi, amma sai abinda ake cewa a turance "we disagree to agree". Amma wayannan din ba sun kulle ƙofar su kuma suna wani magana kamar cewa su ne Allah, kamar su ne za su bada mulki. Wannan ba shi bane. Ko ban sake tsaya zaɓe ba, yau shekaru na 65, na 66 na ce maka, to nawa ne mai rage min a duniya? Me zan tafi da shi in ba in je in tafi da gaskiya ba? In je in mutu ina a cewa wannan makaryaci ko kuma mayaudari? Talakan da suka zaɓe ni kuma in je in yaudare su in ce komai, bayan su muna faɗa suna kokawa akan cewa ana cikin mawuyacin hali, wayansu kuma suna cewa wai abubuwa suna gani.
Distinguished Senator Ali Muhammad Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya. To amma duk da wannan matsala da ta hana ruwa gudu tare da hana wa talaka jin daɗi da walwalar rayuwa, kamar yadda kuka ji, sai masu ruwa da tsakin APC suka ce sun ji sun gani, Tinubu ya maimaita takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaɓe mai zuwa. Ma'ana idan wannan lokaci ya yi ba shi da abokin hamayya a zaɓen cikin gida. Wannan lamari yana ci gaba da mintsinin masu tsinkaye, wanda ko a tattaunawar mu da Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce duk su gama tururuwar shiga APC da sauran masu ƙawancen hamayya, kuma su jira hukuncin talakawa da ake gasawa aya a tafin hannu.
Kuna da shekara 2 na aiki ja a gaban ku, sannan ku fito kuna cewa mu mun ƙara jaddada shugaba Tinubu a ɗan takararmu, mun kuma jaddada kanmu a 'yan takara, mun jaddada 'yan majalisarmu, mun jaddada kowa da kowa. Kada wani ma ya kwaɗayin ya ce nan da shekara 2 ne zai nemi wani abu. Ga aiki ja a gaban ku, ba ma aikai inda za ku aje ƙwaryar ku ku ce ma 'yan Najeriya ku duba ku gani ko mun cancanci sake jefa mana ƙuri'a. Amma kun rufe ƙofa, a mutane nan suna ta shigowa, kuna ta cewa a zo, a zo, a zo. To wa'annan da kuke cewa su zo, su zo, za su zo kallon ku ne? Idan lokacin da za a zo a fito da 'yan takara, su kuma suna da buri ba, sai ku ce musu a'a, ai mun riga mun jaddada kanmu shekara 2 da suka wuce. Saboda haka duk wani wanda ya baro gidansu ya shigo gidan nan yanzu sai dai ya koma dan wanki da shara. Ai kaga ko yanda suka shigo ɗin nan haka za su fita muku a lokacin da kuke buƙatar su, lokacin za su sake fita. Saboda duk masu baro wani wuri suna shigo muku ɗin nan, da ku da kuke jaddada kanku, dukkan ku ma ba jama'a kuke ma ba. Kuma jama'a suna gani ana rena talakan Najeriya ne.
Musamman arewa, ana rena talaka, ana ɗauka cewa ai mu ba kowan komi ba ne. Ku jira kawai sai zaɓe ya zo yadda aka saba, a ɗan bamu ɗan wani ɗan abin hisani 1,500 da taliya, shikenan. In ba haka ba, jama'ar Allah, kuna da wannan kaya a kanku, amma kuna nan kuna cewa har kun yi nasarar yaƙi, har ma kuna ƙara tabbatar da kanku. Ku ne za ku tabbatar da kanku, ba kuke ma jagora kanku kawai ko siyasar ta ku. Saboda haka abin da nake nufi a nan shine wannan wata gurguwar dabara ce mummuna, wanda rashin ko dai rashin mutunta mutane ko kuma rashin sani. Kuma mu arewa mu ne wanda ya kamata wannan abin ya dama, saboda mu ne wannan mulkin ya fi mazafi.
A hasashen Dr. Hakim Baba Ahmad, irin taruwar da suke yi ma a cikin jam'iyyar APC nan gaba, kana ganin buƙata za ta iya ƙara tarwatsa su kenan?
A mu je zuwa dai yanzu kai wannan ba ma sai na an samu ka ba. Yanzu an buɗe ƙofa ko ya shigo. Kuma an taɓa yin wannan magana wai gwamnoni su haɗu su ce wai shugaban ƙasa kai kaɗai ne, ba wani wanda zai matso kusa. An taɓa ma Jonathan ai. Ya aka kare muka kada shi lokacin da muka yi kamfen ɗin Buhari. Da shi da gwamnonin shi 22 da suka taru suka ce mun tabbata da kai, mun jaddada ka, mun yi kaza, sai mun kada shi. Wannan duk wannan abin da suke kansu suke ma, sun manta da talaka, talaka kuma shi ne ƙuri'a ke hannun shi.
Amma salon da suka ɗauko a yanzu, baka jin ya sha bamban da irin na gwamnatin Jonathan? Watakil salo ne da zai yi wahala a lokacin zaɓen kuma a ce an iya basu ruwa?
Menene ya bambanta? Jonathan da ya hango alaman cewa ba zai ci zaɓe a takarar da yake da Buhari ba, shi ya sa gwamnonin shi suka fito suka ce mu dai kai kaɗai muka sani, kai ne kawai shugabanmu, kai kaɗai za ka yi takara. Haka kuma wa'annan suke yi. Ana gaya mu Tinubu kai kaɗai ne, saboda ana ganin yanzu Tinubu ko hararan ka ya ka shiga uku a Najeriya. Saboda haka bari mu faranta mishi rai, shi kuma ya ƙara jaddada mu, mu jaddada shi, shi ya jaddada mu, mu ma da shi mu jaddada 'yan majalisa. Saboda haka 'yan Najeriya, ko ku so ko kada ku so, mu ne dai muna a APC. In ma ba ku yarda ba, mu akwai wasu irin 'yan siyasa suna shigowa a wurinmu, duk irin su ɗaya. Kuma wanda ya baro gidan uban shi ya shigo gidan uban wani, to in ku da aka zo gidan ku, ku ba mahaukata ba ne, ai kun san irin shi. Yanda wanda ya bar gidan uban shi gobe ba zai bar gidan wani ba ya koma gidan su ko ya je wani gidan. In dai siyasa ba tun dai kawai basira ta kauce mai 'yan siyasa ba, yanzu waɗannan da suke ta runtumowa su ɗauko amanan da mutane suka ba su, an zaɓe ka kai ɗan PDP ko ɗan Labour ko ɗan abin nan, a'a, ka aji ka gudo ka je wani wuri, wai kuma ka ɗauka cewa wannan wurin da kai da wanda ka samu a wurin kun zama ɗaya. Ai wani sakarci ne wannan.
Dakta Hakim Baba Ahmad kenan, jigon siyasa a yankin arewacin Najeriya. To amma a mahanga ta siyasa kuma akwai waɗanda suke hasashen cewa a bisa la'akari da salon da APC da jagoran gwamnati ke gudanar da lamuransu, zai yi wahala a iya kayar da Tinubun zaɓe a nan gaba, domin a cewar Honorable Musa Nuhu Yankaba, ilimin zahiriya ya gwada cewa Tinubu babu makawa sai ya zarce a kujerar mulki.
Ni tunanina shugaba Tinubu zai wuce 2027 ba. Allah ne ya sani. Mutumin nan dai ba mutuwa yi ba, ba juyin mulki aka yi ba, ba kuma incapacity ya samu ba na wata larura. Da wahala ga bai maimaita shugaban ƙasa ba. Domin 'yan arewa ai an samu mulki worse da na Tinubu, shine na Buhari. Amma mu 'yan arewar mu muka ce mu masa alfarma, mu masa kara tun da namu ne ya wuce. Ko ba haka ba? Kuma da ya wuce ya ce kar ku yi zato fa za ku ji daɗi. Wahalar za ku sha ma a wannan tenuwar ta wata biyu ta fi ta farko. Amma muka yi masa uzuri saboda namu ne, muka ta shanye dauɗa goran mu a cikin mu. To the same thing da wannan mutumin. Shi wannan mutumin ma fa Buhari ba fa ɗan siyasa bane, mai girma shugaban ƙasa Buhari ba ɗan siyasa ba. Balantana kuma Tinubu grassroots ɗan siyasa. Yanzu mutane su ga su duba, yana da gwamna 20 da ko uku ne ko da huɗu a cikin 36. Yan PDP duk suna dawowa. Gashi da kanka faɗa ka ce Madugu masu yake kuma APC.
Eh, ana tare da
To sai mu yaudari kanmu kuma cewa Tinubu ba zai zarce ba. To saboda haka mutane kasu yaudari kansu.
Eh, idan ya koma din, ya makomar jihar Kano kake tunanin za ta kasance? Kaga a cikin sauƙi kenan Abba ya ƙara samun tikitin ta
Ni hasashe na dama ai zan zo gurin. Ina yi maka na ƙasa ne. Duba da yadda ake ruguguwar komawa APC. Ni a tunanina ba wanda zai ci shugaban ƙasa. Duk haɗakar da sa Atiku za su yi ba za su iya kare Tinubu ba. Domin frustrated mutane ne za su haɗu guri da wanda suka yi fushi da wani dalili suka yi gungu. Sannan Atiku ya rasa platform tun da ya fita daga PDP. Dama ai PDP a nan gwamnonin suke da suke bashi ƙuri'a. Ba fa ƙuri'ar ta Atiku.
Ai bai ce ya fita ba tukunna har yanzu.
Ya kaji, ai zai fita. Ƙuri'ar ba ta Atiku ba ce, ta PDP, ta gwamnonin PDP ce. Saboda haka kowa ya tsaya a cikin platform ɗin PDP zai samu wannan ƙuri'u.
To, ba wanda haka shi Atiku ba shi ma da nagartar da zai iya samun.
Ai duk ƙuri'un da suke a Najeriya block ɗinta guda biyu ce ko.
Na farko akwai block na ruling class, shine jam'iyyar take da gwamnati, kamar yanzu da APC take da gwamnati, tana da ƙuri'a tata. Sannan akwai Buhari block, ko an ki ko an so, Buhari yana da mutane.
Har yanzu?
Har gobe akwai mutane wanda talakawa suna nan amanna a Buhari har yanzu kuma har gobe.
Duk wannan gashin da suka
Duk wannan gashin kuma da yawan mutane, ka kaddara yana da miliyan 12 a baya, kaddara yanzu a raba ta biyu, kai kaddara ma yanzu yana da mutum miliyan 5 suna nan a jikin Buhari. To mutane sun manta ma da fact Buhari factor, ka gane? Sai kuma PDP factor. Ita kuma PDP, abin da yasa a kudu take da gwamnoni, jihohin Inyamurai da South South, sunan ba sa zaɓar 'yan takarar arewa, majority ɗinsu zaɓar a ra'ayinsu suke. Shi yasa ba su taɓa tafiya da gwamnati central government ba. Su ne three factors na ƙuri'u: gwamnati mai ci, PDP, sai Buhari. To yanzu APC, Buhari yana ciki.
Wai bayan Buharin nan a arewa, wa kake jin zai iya gadarsa in aka ce yau babu shi ta fuskar waɗannan 'yan dangwala da za a ce mutum yana tare da su?
Har yanzu bai taso ba tukuna. Da muna tunanin Kwankwaso ne, amma shi kuma yanzu mutane sun gano shi. Saboda haka ba zai iya hawa halifan Buhari ba. Tunda ai an auna shi an ga miliyan da ya samu.
Iya nauyinsa kenan.
Ya nauyi a to ba gashi ƙarya za a yi, ai googling a gani. Saboda haka iya abin da zaka iya yi, iya abin da ka samu. Ai duk ƙare mai gari garinsa, iya kurin ɗan siyasa ƙuri'a.
Honorable Musa Nuhu Yankaba kenan, sakataren jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Da wannan ne kuma za mu leƙa jihar Jigawa da kamar yadda kuka ji alamomi ke gwada cewa an naɗa zare na yaƙin sunkuru tsakanin gwamna mai ci Malam Umar Namadi Dan Modi da kuma ministan tsaron tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar, wanda wannan rigima a hasashen mahankalta take neman janyo wani mummunan tarihi a da'irar mulki da siyasar jihar ta Jigawa. Tun bayan miƙa mulki dai lamura suka so su fara yin tsami tsakanin tsohon gwamnan da magajin buzinsa daga lokacin da ake shirin samar da shugabancin majalisar dokokin jihar kenan, wadda aka ce a wannan lokaci da aka yi mitin a Kano sai da fuskar sabon gwamna ta canja, kuma tun daga wannan lokaci ne tsohon gwamna yake yin taka tsantsan wajen yin katsalandan ga sha'anin mulkin Dan Modi. Ko da dai ba mu sani ba ko ta ƙarƙashin ƙasa wasu batutuwan sun taka rawa wajen ingiza wutar wannan rikici da har aka riƙa yada zargin cewa gwamna ya yi kutun-kutun har ma da fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe domin ganin an sauke Badarin daga kujerar minista. Lallai idan haka ne ta yi tsamin gaske. Amma dai a zahirance, bisa ga alƙalaman bayanai dangane da yadda magoya bayan gwamna ke sukar tsohon gwamna Badaru, wasu na gaskata cewa da sanin shi gwamna Dan Modi ko kuma ma dai shine yake sawa ko ya ba da dama, tunda dai duk abubuwan da suke yi bai taɓa tsawatar musu ba. A wajen dattijan siyasar Jigawa irin su sarkin yaƙi Magaji Dogo Dan Umaru, guguwar wannan rikici fa za ta iya yin awon gaba da gwamna Dan Modi ne idan har bai taka wa kansa birki ba.
Wace irin rigima? Wallahi billahi, na rantse maka da girman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Dan Modi in yana da wani irin makamin fada na siyasa da Badar Kafi ne nake. Ba na rantsuwa a siyasa, wallahi ba zai iya ba.
Ba zai iya faɗa da Badar?
Wallahi ba zai iya ba. Daga local, daga wannan akwatunan zuwa local, zuwa mazaɓa, zuwa local government, zuwa constituency, zuwa waye, wallahi Badar ya fi ƙarfin yi. In ka ga yadda ake bin Badar da addu'o'i da maganganu masu kyau, to Alhaji, sai a yi wa mutane zance wai an je local government an ce an yi aiki, ina yake? Kaga wani yadda wajen take yi, wallahi wata local government din an ce a je kawai a yawo a cikin local government din, ba za a yi babu taron da aka je ba a yi ihu an ce ba a yi ba.
To amma duk da haka
Babu taron da aka je ba a yi ihu an zagi mutane ba. Ko wallahi ina faɗa musu, wallahi you like it or not, kai wallahi ina gaya ma, babu wani ɗan adam a nan Najeriya ko a jihar Jigawa ko a mazaɓu wallahi da zai ce ma Badar bai da pounded, bai da makaman faɗa na siyasa. Ba a zaune ke ba, ba sha-sha-sha ba ne.
Tunda ya zama ministan tsaro, so kake ce zai amfani da kujerarsa wajen yakar shi Dan Modi?
Wallahi wallahi inda mai wannan halin ne a nan filin na gaya maka. Bai sani ba, baya yi. Ko satin nan da naje wajensa, ta yake kar a yi duk abin da zai zama fitina, kar a yi, ba na goyon baya. Shi kullum zai ce ma Kalmarsa zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Alhaji, tafiya ina zuwa dan uwa Rano, mutumin da ya dan uwa Rano ya yi gwamna shekara 8 ba wanda ya bashi wata gudunmuwa sai irin mu da za mu yi magori.
To amma ina wancan zargin aka
Badarin nan mun san kowaye shi. Ya gama mulki aka taho, bawan Allah nan bai yaƙi kowa ba, komai magana cikin daraja, saboda tsananin iya human relation da Allah ya bashi. In ya ganka ko gaba kake da shi.
Shi zai fara taraka.
Saboda haka a gurinka mai irin wannan ɗabi'ar ba rigimamme ba ne.
Ba mai son fitina ba ne.
Amma kuma yanzu cewa yana da makaman yaƙin da ya fi ƙarfin.
He ka zauna, wani irin lusaranci ne za ta sa ka ba wa mutum dama ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya tozarta ka, kuma ka kula mai ido? Jiran da Badar ya ce ya juya baya, ba yi kenan ta bare ba.
Amma dai yanzu
Kun tafi ku 10, ka rasa mutum takwas, ta ina za ka nemo? A PDP ina zuwa, a PDP za a kawo su, za su haƙura su kawo ma cikon mutum takwas ɗin Badar da zai kwashe in ka ci gaba da rigima da shi.
Yanzu kalaman sarkin yaƙi- Kalaman sarkin yaƙi wai suna nuna cewar gwamna 100% kamar shine ma yake goyon bayan ita wannan rigimar da ake cin mutuncin Badaru.
In ban ce eh ba, to kamar yana jin daɗin abin da yake faruwa, kamar yana jin daɗi. Amma in dai ka shiga gidan rediyon jihar Jigawa, gidan rediyon gwamnatin jiha ne, ka zagi Badaru, ka la'ance shi, ba a taka ma birki ba, kowa zai yarda. Shi yasa mu ma ai muka fito, ai ba za mu ƙyale bawan Allah nan ba.
Wato dai har yau Dan Moɗo bai taɓa tsawatar musu kenan akan abin da suke yi.
Yau ga mu, ni yanzu inda zan doshi inda Dan Moɗi yake, in aka mun wata mangara, akwai wani mai ƙarfi, ƙarfin nasa ya kai ƙarfi, shi ake turo mun. In yau warga Eh, in ya wargaza ni, ya wani wulli da ni, alƙur'ani da babbar riga ta dai ka ga muna haka, muna haka.
Duk da kana sarkin yaƙi. Subhanallah.
Saboda kawai mun ce muna yin Badaru.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umar kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.